Wata rana muna Sultan Bello cikin Ramadana, sai ga wani mutum ya zo zai musulunta. Sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya juyo kamar yadda ya saba, "Do you want to embrace the Islam?" Ya ce, "Yes sir." "Islam is kaza kaza, to leave all your custom customary to kaza kaza." Ya dingi gaya mai. Bayan ya gaya mai wannan, ya ce, "Do you want to change your name?" Ya ce, "Yes sir." Ya ce, "What is your name?" Ya ce, "My name is Usman Do." Sai Malam Abubakar Gumi waigo haka, ya ce, "Usman Dana?" Ya ce, "Yes sir, I am." Sai Malam Abubakar Gumi ya ce, "Allahu Akbar." Sai da ya kabbara wajen sau biyu ko sau uku. Sai ce, "Kun ga wannan kukun gidana ne, mai dafa mun abinci a Kano lokacin ina alƙalanci." Ya ce ba yanda ban yi da shi ba ya musulunta yaƙi. Yau gashi Allah ya nufa lokaci ya yi, gashi ya zo da kanshi ya musulunta. Bayan ya musulunta, aka ba shi 'yan littattafai da abubuwan da ake badawa. Yana baro cikin Sultan Bello ya tsallaka titi zai koma gari, mota ta kaɗe shi ya mutu. To ka ɗauko wancan hadisi ka auna da abin da wannan mutumin ya yi, inda manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, ɗayan ku zai zo yana ta yin aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sauran zira'i ɗaya ya shiga aljanna, ashe ɗan wuta ne. Fa ya'malu bi amali ahli nar fa yadkhuluha. Ko kuma mutum ya zo ya ta aiki irin na 'yan wuta, kaga kamar wannan, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sauran zira'i ɗaya, fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya koma lokaci ɗaya ya dawo yana irin aikin 'yan aljanna, fa yadkhuluha. To wannan hadisin kaɗai ya isa izina gare mu, mutum ya gane shi ɗin nan fa da yake alfahari shine musulmi, bai da fa wani garanti.